To, alhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum. To, ina yi wa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya barka da sallah, kuma ina roƙa musu Allah alkhairi, kuma ina yin addu'a ga ƙasar mu, Allah ƙara mata lafiya da zaman lafiya. Shugaban ƙasar mu, Allah ɗora shi akan abin da yake daidai. Saƙona na gaba shine akwai yanayi da muka shigo, shine na registration ga wanda ba su da ƙuri'a, domin mun samu labari wasu suna so su yi ƙuri'u wanda yake ba na gaskiya ba, don wai al'ummarmu da muke da yawa a ce su ma suna da shi. To, kuma 'yar manuniya ta nuna abin da zai nuna maka haka. Ni na da mata uku, ina da 'ya'ya aƙalla wajen sama da 20. Wanda yake da mata ɗaya, fi sabilillahi, in yace zai ƙuri'a da ni, ina zai iya? Kuma na ji wata Ibo ta ce ku kuna ta yin wani abu, kun ce mutane ba su da yawa, ya za a yi mutum da yake da mata hudu da 'ya'ya sama da 20, ku fa daga mata ɗaya 'ya'ya uku ko biyu, ya za ku ce za ku kai yawansu? To, wannan ya nuna mana irin yawan da Allah ya bamu. To, babban abu shine mu ɗin mu yarda cewa muna da yawan ta hanyar mu je mu yi, domin an fito da wani abu da ake ce masa online. Online ɗin nan shine ka zo a ɗauki sunanka da dukkan informations, wato labarinka gaba ɗaya, amma za a je a tabbatar an samu abin da yake na hotonka da hannunka, wannan shine za ka je a ɗauka. To, don haka ina fata don Allah, inda duk muke, kun ga yadda suka ƙi ba mu ƙuri'u lokacin zaɓe na ƙarshen nan da aka yi. To, in muka nuna cewa muna da jama'a, to mu nuna a gaske, kuma Allah zai taimake mu. Na ƙarshe, ina roƙon addu'a ga ƙasarmu da al'ummarmu, sannan kuma maza da mata, musamman ma'aikatan gwamnati, a daina ce mutum comrade, wai shi comrade ne ba ya taimakon kowa. To, wannan kalma a daina ta. In mutum zai kwamarancinsa ya zama na taimakon mutane. Sannan a daina ɗaukan mutanen da ba su cancanta ba aikin polis ko aikin banga ko a aikin wato kowane tsaro, a ɗauki mutane masu albarka. Na addu'a Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, today is a Sallah day. What message do you have for the whole nation?
So my message, first of all, to thank the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, who spared our life to witness this noble occasion. And it is very significant to each and every Muslim to be happy in this moment, because the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam told us in one of his tradition that we, the Muslim, Allah bestowed upon us 2 days for festivity. 2 days for festivity is whereby before the advent of Islam, before the Islamic message to be delivered, it has been there is a festivity that each and every community or every nation that are doing it. But we Muslims, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam told us that the Almighty Allah substituted to us the 2 days, that is Eid al-Fitr and Eid al-Adha. So this is the one that we are going to sacrifice, and you are witnessing my sacrifice today. So we pray to Almighty Allah, to each and every Muslim, to be happy and to help each other, because some are very, they are doing something that is not all that important. So they are giving their money or something of that nature to people, which is not be good. But if you try to distribute whatever you have for the needy, Allah will help you, Allah will assist you.
More especially the politicians, they are doing something at times, they are doing up beating about the bush. The people that are supposed to assist them, you find that they are doing something else. But this is the time that each and everyone will help each other. And we pray to the Almighty Allah to reward each and everyone, our children, we pray for them, the nation, we're going to pray for them, and each and everyone, we pray to Almighty Allah to give us the next and the next, next and the next, and we will be happy, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.